Manya-manya masu garkuwa da mutane. An ba su gida na haya, sun zauna a wannan gida suke wannan garkuwa da mutane har da bindiga. To Allah ya taimake mu mun kama su. Gidan hayan da aka bayar, mace aka bawa wacce ba ta da aure, Yar kimanin shekaru 20 zuwa 25, ta zauna a ciki, ta biya kuɗin haya naira 600,000.
Ta zauna.
An kawo mana rahoto na garkuwa da aka yi da wani Muhammadu Sanusi dan kimanin shekaru 29 da ke Ɗorayi, wanda Allah ya taimake mu muka fita muka je wannan gida. Bayan mun je wannan gida, an yi musayan wuta da su suna ciki. Allah ya ba mu nasara muka cafko su.
Su ma da bindigun su kenan.
Da bindiga AK-47 da harsashe guda 30 muka cafko su su huɗu. Amma dai alhamdulillah ba dan sandan mu ɗaya da ya ji rauni.
Masha Allah.
Mun kamo su da mace ɗaya mai suna Maryam, maza biyu da kuma namiji ɗaya ɗan Kano. Wayancan mutane uku a cikinsu duk 'yan Zamfara ne.
Duk baƙi ne.
Duka 'yan Zamfara ne suka taso suka zo nan. Ita ta zo ta kama haya, aka bata haya a 600,000 ta zauna. Sannan kuma sun kawo wannan bindiga ne daga can jihar Zamfara. Ta tabbatar mana da cewa mijinta barawon shanu ne, an kashe shi a can Zamfara a wannan fada-fada da ake a can. An kashe mijinta, ma'aikata sun kashe mijinta, ya je satar shanu. Sannan kuma sai ta zauna da dan uwanta, dan uwanta ne ya kawo ta nan ya ajiye ta anan. Kuma ta ce mana ba wai wannan ne na ɗaya da ta yi garkuwa a Kano ba.
Subhanallah.
Wayannan yaran guda biyu sun tabbatar mana da cewa su ma manyan kidnappers ne a Zamfara. So can ta yi zafi, shine suka zo nan suka laɓe. Laɓewar ma ba su laɓe na su zo su zauna ba wai su yi aikin laifi ba. Shine a nan ɗin ma sai sun tabbatar mana akwai wanda suka yi garkuwa da shi. Akwai ta yau, ka san yau da mace ce, ta ce mana akwai wanda ta yi saurayi, wai saurayinta ne suka ɗauke shi daga nan suna zuwa can aka riƙe shi sai da aka biya kuɗi. Wannan ma har an sa miliyan 50, har ma sun ce za su kashe shi saboda ya riga ya santa kuma ya gane gida da bindigar da komai sun dake shi. Kuma a cikinsu Sun haɗa su uku 'yan Zamfara, a cikinsu akwai ɗan nan Kano guda ɗaya wanda shi ma ya tabbatar mana da cewa eh, ai wannan da suka yi garkuwa da shi ma har sun ɗauki yanzu mota ta sama, har sun ɗauki da ita sun tafi can da ita Zamfara, a wani danga ta aure.
Zai tono. Wanda zai zama
To irin wannan magana da za mu shine gidajen haya, baka san waye ba, baka san me abin da ake aikata a cikin ka zo ka bayar. Ai ba sai an gaya maka cewa kai ma kidnapper ba ne.
Gaskiya.
A idan ka zo ka ɗauki gidan haya, kai dillali, ka wuce gaba, ka ce ka san mutane, ka ba su, aka zo aka kama irin wannan, to ai ba ka san sunanka ai.
A to ai shi ma ya shiga ciki.
Ya shiga dole fa. Ba yadda za a yi mutane, musamman gidaje sabon unguwannin da akwai gidajen haya da dama, sai mun kula fa, sai mun kiyaye.
Gaskiya.
Na farko, ku masu gidajen da kuka gina gidajen, kuna son kuna ba da haya, ku san wa za kuna bawa. Dillalan ma ku san a hannun wa za kuna danka su. Ko mutum ya kawo maka mutum, kai ka tsaya kai bincike, ka yi wa ka ga wane ne, me ya kashi. Na farko, ku dillalai sai fa kun shiga taitayin ku.
Gaskiya ne.
Eh, saboda ku kuke ba da gidajen nan. Yanzu wannan da dillalai da masu kiya ta duk ɗaya ne. Za ga an mai da abin kasuwa ta kuɗi kawai suke yi, ka gane, ta kuɗi ma ake kawai, ba wai ta muya za mu zauna lafiya ba.
Nawa ne? 5,000.